Haƙiƙa soyayya abu ne mai kyau, abu ne na farin ciki, amma kuma a lokaci ɗaya soyayya za ta iya kawo ɓacin rai. Kowanne mutum yana da ‘'yancin faɗawa soyayya da wanda ya ga dama, amma waɗansu mutanen kuma sun ji da cewa ba su iya faɗawa soyayya da mutane ba, sai suka je suka fara faɗawa soyayya da abubuwan da bai kamata ba. Shi sa yau za mu ba ku labarin mataye ƙwaya huɗu, mataye huɗu da suka faɗa soyayya da kare. Ta ƙarshen macen da take a list ɗinmu yau za ta ba ku mamaki. So stay tuned. Amma kafin mu fara, ku yi subscribe saboda labarai zafafa irin wa'innan. Mace ta farko a list ɗinmu da ta auri kare sunanta Elizabeth Hood, kuma ita 'yar Ingila ce. Sunan karen da ta aura Logan. Dalilin da ya sa ta auri karen, in ji ta, shi ne karen yana kawo mata farin ciki sosai fiye da mazaje, kuma ba zai ɓata mata rai ba, ba zai kuma karya mata zuciya ba. Dalilin da ya sa ta so karen sosai kenan har kuma ta yadda ta aure shi. Auren an yi shi a wani reality show na Ingila da safe, kuma abokanta da kowa da kowa sun zo an yi, har ma an sa musu albarka a auren da suka yi. Ga ma ɗan bidiyon auren nan, ku kalla ku gani da kanku. Baturiya ta biyu a list ɗinmu da ta auri kare sunanta Morgan Callahan, kuma mace ce 'yar shekara 43 daga ƙasa da ake kira Northern Ireland. Ta auri karenta shekara 8 da ya huce, kuma in ji ta ita ma dalilin kamar na Elizabeth, shi ma ya kawo mata farin ciki fiye da mazajen da ta aura a baya, da ta aura ko ta faɗa soyayya da su a baya. Mace ta uku da ta auri kare a list ɗinmu sunanta Mangli Munda, kuma yarinya 'yar shekara 18 ce daga ƙasar Indiya. Sunan karen da ta aura Shiru. Abu dalilin da ya sa ta auri karen, iyalinta ne suka tilasta mata, ko da yake dai ba ta so, saboda wani malami ya gaya musu da cewa yarinyar su akwai wani lalura da yake kanta, kuma hanyar da za a iya cire wannan lalurar shine har in ta auri karen, lalurar da take kanta za ta koma kan karen. Dalilin da ya sa iyayen ma suka tilasta wa yarinyar ta auri karen ne. An yi abinci, an yi komai da komai a auren, mutane kuma sun zo, an sa mata da karen albarka a ranar auren nasu. Mace ta huɗu a list ɗinmu ba kare ta aura ba, ita wannan fatalwa ta aura, sunanta kuma Amanda Leigh. Wannan fatalwar da ta aura, mutumin ya daɗe da shi mutuwa kusan shekara 400 da sama. Amma kuma in ji ta wani dare ya zo mata tana cikin kwanciya, ya ce yana so ta aure shi, ita kuma ta yarda ta aure shi. Tambaya gare ku, za ka iya aurar fatalwa? Kuma abin da waɗannan mutanen suka yi a ganin ka daidai ne? Ku gaya mana a comment, amma kuma kafin ku tafi ku make sure kun yi like, kun yi subscribe, kuma kun yi share. Mun gode, sai wata ran.
जिन्होंने।